To, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a, mu ji tsoron Allah. Idan mu ne yau, wata rana ba mu bane. Kuma abin da mutum ya shuka shi zai girba. Wannan tabbas haka yake. Kama tadinu tudanu. Duk abin da ka yi mai kyau ko mara kyau, za ka gani a ƙwaryar cin tuwonka a gidanka. Ko ka gani a kanka a kanka, ko ka gani a kan iyalinka. Wannan hoto da yake ta trending na Alhaji Aliko Dangote da wata fasikar yarinya, aka haɗa hoton fuskarsa, kowa i gani ya san cewa Photoshop ne. Bawan Allah nan Aliko Dangote yana da kima, yana da daraja a wajen 'yan Najeriya, 'yan arewa kuma, kai duk Najeriya ma, don babu wanda daidai gwargwado ko kai baka ci ba, wani ɗan uwanka ya ci arzikinsa, tunda akwai ma'aikatansa, akwai masu yi mishi aiki, kama daga direbobin shi da ma'aikatansa da leburorinsa da na kamfaninsa da duk abin da kuka sani. Saboda haka ita rayuwa a ce wai sai an muzanta mutum dole, wallahi ba riba ba ce. Mutane suna ganin Allah ba su iko, suna da rai, suna da lafiya, suna da ikon shiga social media su abin da suka ga dama akan wasu. To mutum ya kiyaye ƙarshensa. Duk wanda ya ɗauki wannan hoto fuska ta Alhaji Aliko Dangote ya ɗora a jikin fuskar wata fasikar yarinya mai sunanta wai I am Bilet ko Bilwis ne, I am Bilwis, wallahi ba burgewa ba ce. Ni dai fim ce, na gani, na ga hoton ana ta watsa shi a social media, gashi nan ma na haɗa shi da inda nake magana yanzu. Kowa iga wannan ya san ɗauko fuskar Aliko Dangote aka yi aka haɗa, wanda ta yi hoton da shi daban. Ita ma idan ta yi ne don ta muzanta shi, ta je page ɗinta na Instagram ta haɗa fuskar Aliko Dangote da fuskarta, ba riba za ta ci ba. Duk ma wata menene na duniya, in ma don ta ɓata mishi suna ne, wallahi talla iyakan shi dai duniya, kuma tafiya za a yi a bar komai a duniya. So da haka babu wata riba a ciki a zalunci ko a yin sharri, wallahi babu riba. In ma biyan ta aka ta yi, oho. Na shiga page ta Instagram, na gani, na ga hoton. Kana gani ka san ɗaukar fuskar Aliko Dangote aka yi aka saka a gefe. Tabbas da wani mutum ta yi hoton nan, ba shi ya yi ba. Ba da za a yi mutum mai daraja irin wannan ya ce zai tsaya har yana dariya har su ɗau hoto tana taɓa kumatunsa. Ƙarya ne. Ni Saratu Gidaɗo da su ta Hausa Fim, ni ban san Aliko Dangote ba, wallahi ban taɓa ganin sa ido da ido ba a rayuwata. Babu dangin iya babu na baba, in ba haɗuwar musulunci ba, wallahi ban san shi ba. Saboda haka ni ina yin wannan bidiyo ne da kyakkyawar zuciya da kyakkyawar niyya da kuma abin da ilimina da hankalina ya ban na kan wannan hoto da yake trending a social media don a ɓata wa Aliko Dangote suna. Ni kuma na ce ba zan bari ba sai na tofa albarkacin baki na. Ƙarya ne, ba hoton Aliko Dangote ba ne. Fuskarsa aka saka saboda an ga famous ne shi duniya, dan ba za a ce Najeriya ba ma, duniya ta san shi. Ake neman dole dai wai sai an ƙirƙiro abin da za a yi wa mutum sharri. Da yawa na san za su ce ko maula nake yi ne ko kuma ina yi ne don Aliko Dangote isan ni. Wallahi lazim ba da haka bane. Da bai san nan ba, me ye mini? Ni ba abin da Aliko Dangote ta bani, wallahi ban san shi ba ma ni ido da ido, bari a ce mun gashi an ban wani abu. Ni ina yin magana ta ne, ina wannan bidiyon fi sabilillahi, kuma akan duk wanda aka yi, in dai har na gani zan yi magana. In kun ga ban yi magana ba, to ban gani ba, tabbas na gani. Sadaka masu yaɗa sharri akan Aliko Dangote da wata yarinya, oho, wannan kuma in kun ji kun daina kanku. Ita ma da ake cewa ai menene, ai kabila ce, ai ita in ta yi meye ko biyan ta aka yi ta yi ta bada ta samu kuɗi.
Duk abin da mutum ya yi dai kansa. In ma ba ta jin Hausa, ni na yi wannan bidiyon akan waɗanda Hausawan mu idan sun ga wannan hoto da ake ta tutturawa na Aliko Dangote da wata fasikar yarinya, to su san cewa ƙarya ne. Ni na faɗa na ce ƙarya ne, ba fuskarsa ba ce, fuskar wani ce suka ɗauko fuskar Aliko Dangote suka ɗora. Wala ko a yaranmu nan waɗanda ma ba su zama famous ba, duniya ba ta san su ba, ba wanda zai yadda ya je ɗauki hoto da mutuncinka da 'ya'yanka da iyalinka da surukanka da danginka da kowa naka da 'ya'ya da jikoki, ka yadda kai hoto yarinya taɓa maka kuma to kuma haka yadda kai ta tsaya ta yi selfie da kai. Wallahi da wuya, babu ma. Bari tana babban mutum da ya san mutuncin kansa zai tsaya yi haka. Saboda haka shi neman kuɗi ba wai ta ƙarfi ake yin shi ba, neman kuɗi ba ta wayo ake yin shi ba. Allah shi ke arzuta mutum. Don mutum yana so ya ɓata wani, wai ta nan zai samu kuɗi. To, ba mu san dalilin yin shi haka ba, amma ina mai tabbatar muku dai, duk wanda ya yi wani sharri, to fa shi ma fa tana nan tafi a kansa. Akwai karin magana da Hausawa suke cewa sharri ɗan aike ne, idan ka aike shi zai tafi, amma tun da ɗan aike ne, ka tabbatar cewa dole zai dawo wajenka don ya isan maka da saƙon abin da ka aike shi ɗin. Kaga kenan ka yi wa wancan sharri, kai ma kuma za ka ga sharri a kanka, ko a 'ya'yanka ko a jikokinka ko a kai kanka da kai. Ai rayuwa ce. Ni ina dai duk da haka jaddadawa, a daina, a daina, a nemi kuɗi na halal. Kai sama hakan ne ma misali, bare ma ba hakan ba ne. Ai namiji ne kuma mace ce, alhamdulillah. Ba a ce da wani katon gardi ba ko? Tunda akwai masu yi da gardin. Saboda haka mutane, wallahi ku daina ƙoƙarin sai kun ga bayan mutum, ko ku daina ƙoƙarin wai sai kun ɗora wa mutum sharri ya yi baƙin jini a idon duniya. Irin wannan ma ƙara farin jini ike yi. Wallahi duk wani wanda zai nemi ya cizguna wani, to in Allah ya da wannan ƙara ɗaukaka shi ma za ta yi. Ko ya ɓata wani suna, ɗaukaka shi ma kuke da ɗaya in ba ku sani. Bare kuma dama Allah ya riga ya ɗaukaka, sai ɗaukaka ta ƙara hawa. Akwai wani abu da ake cewa yau gare ka gobe ga waninka, ko yau gare ka wata ran ga waninka. Masu irin wannan haɗa hoto na babban mutum ko a nemo babban malami, wai dai dole sai an nuna ko ya tsiraici ko kuma a nuna, a'a. Ina mai tabbatar muku cewar ku ɗin kanku abin da fa kai shi za a yi maka, mai kyau ko mara kyau. Kuma fa wata ran wani zai haɗa hoton ku fa da wajen yin baɗala, kuma ku rasa ta ina abin yake. Saboda haka wannan ba abin dariya ba ne, ba abin murna ba ne. An ga hoton Aliko Dangote da wata fasikar mace, wai kuma mutane wasu wani ga ai ai wane ne, ai ba waye wannan, kowa dai ba irin a comment section da ban karanta ba, abinda kowa bai faɗi irin albarkacin bakin shi ba. Wani ya faɗi mai kyau, wani ya faɗi mara kyau. To kuma mutanenmu, abin mamakin 'yan arewan namun ne dai duk a sunan in zaka gani sai ga ɗan arewan ne mai criticizing ɗin ko mai murna. To shine ne mutane sun shiga social media ne da yawa, wallahi ba da nufin alkhairi ba. Da yawa kun shiga social media, su Facebook, su Instagram ɗin nan ne, su ga su nan ma dai da su YouTube da su waye, sun shiga ne da niyyar ta kowane hali idan an yi maganar ɓatanci na wani sai a yi shi, ko kuma a ƙirƙiro ɓatanci akan wani don wai a kalla a samu views da yawa ko a samu followers da yawa akan irin wannan. An yi post, mutum ya post a page shi, me yi zafi? Followers da views sun ai duk na duniya ne, duk na duniya ne, duk abin da zaka samu dai na duniya ne.
Saboda idan baka yi aiki mai kyau da zaka samu a lahira ba, menene in ka mori iya duniyar ka? Abin da ake so a mori duniyar kuma a mori lahira. A'a, kai ku kuna ɓata ranku da tsalle. To, na faɗa na sake faɗi. Da yawa za su ce wai ko maula ce, ni kuma wallahi ban san Dangote ba. Ban taɓa ganin sa ido da ido ba wallahi tunda nake a rayuwata. Da haka ba magana wata maula. Ni ina faɗin har ga Allah fi sabilillah, arzikina da Allah ya min ya ishe ni wallahi. Duk abin da zan faɗa akan wani ina faɗi tsakanina da Allah ne, na ga bai dace ba ne yasa ne magana. Dan komai aka yi ku in za ka faɗi gaskiya yanzu nan sai ka ji an ce ai karewa suke yi ko karewa take yi saboda ai an bata wani abu ko kuma za a bata wani abu. Ni dai a wannan bidiyon da ne na rantse da wanda raina ke hannunsa ba wanda ya ban naira ɗaya. Babu wallahi. Kawai gani ne bai kamata ba. Shi isa na ce ni kuma sai na yi magana a kiyaye. Wallahi mutum ya kiyaye ƙarshen shi. Duk mai yin sharri ga wani, hatta ita da ta yi creating ɗin mai page ɗin, I am Bilal Squeeze ne ko me, ni wallahi ban ma riƙe sunan page ɗin ba. Yana nan dai a Instagram. Ita kanta da ta yi creating wannan hoton, ta ɗauko hoton fuskar Aliko Dangote, wallahi tallahi in biyan ki aka yi ke ma oho, can za ki gani a ƙwaryacin ki. Idan ma kuma da gangan kika yi don ki ɓata mishi suna ne, ba ma biyan ki aka yi ba, don ki suna akan irin wannan, wallahi oho. Mace ce ke, za ki haihu ko kuma ma ƙila kin haihu za ki jikoki, ba ki sanya za a yi da naki 'ya'yan da jikokin ba. So da haka dole mu muka gani mu faɗa, sai dai a yi ta zagin mu ko a faɗi duk abin da za a faɗi a kai, tunda dai ni dai abin da nake faɗi alkhairi ne kuma nasiha ce nake yin ta, saboda na san cewar 'yan social media sharri ya fi yawa a cikinta. Ba a ce babu alkhairi ba, amma sharrinta ya fi yawa. Don haka ina kira ga jama'a, don Allah don Annabi, ku dinga duk wani abu da zai zama alheri tare da ku, ku samu alkhairi, albarka a duniya, a samu albarka a lahira. Wannan ita ce shawarata, kuma ni na yi magana, kuma wallahi duk wanda na sake ganin wani abu makamancin haka, sai dai in magani, wallahi sai na yi magana. Da duk wasu abubuwa da ake yi bana magana. To yanzu ni gaskiya ta kai bango, duk inda na ga gaskiya sai na faɗe ta, sai dai ku yi mun fassara iri-iri. Ni ban san irin abin da za a ce a kai ba, amma tabbas sai na yi magana. Bakina ne, ba wanda ya isa ya hana ni magana. Zan faɗi iya abin da na sani, kuma zan yi nasiha akan abin da na san zan iya a kai. Amma kowa ya ga hoton Aliko Dangote da wannan fasikar mata, kowa ya san ɗora fuskar sa aka yi. Ba abin da ba a yi, a haɗa hoto da hoto, a haɗa fuska da fuska, a haɗa jiki da jiki ma, a ce ga wane ne. Domin me ba mu gani ba, me ba a gani a social media ɗin? Me za a layin cewa ɗan social, mu ma 'yan social media ne ai. Ba abin da ba mu san irin wannan ƙarerayin ba, na dai sai an ɓata mutum. Kuma Allah bai ɓata mutum, wallahi ba wanda ya isa ya ɓata ka. Wallahi sai dai a yi ta yi. Amma halayen mutane kawai sai a nemo fuskar mu. Wani can ta je da saurayinta ta yi hotonta. A'a, ku kuma nan kun zo kun ɗauko hoton babban mutum. Yanzu kuma kan akwan biyu sai a gani babban malami ko a gani wani babban ɗan siyasa. Aikin kenan, duk wani wanda Allah ya rufa wa asiri sai an nemi wai a ce za a tona mishi asiri. To a kiyaye,